أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي يسر ولا تؤسر. نعم.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
نعم.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى
يؤفكون.
Allahu Akbar.
Wannan ita ce sura wacce aka kira suratul munafiqin, surar munafikai, saboda ta ƙunshi mafi munin siffofi wato na munafikai, kuma ta kunyata su yadda ba san su ba, domin sun ƙara sanin yadda suke. Sura ce ta Madina, ayoyi 11, kamar yadda ta Juma'a ta zama aya 11. Surar Madina ko da yaushe tana yin bayani akan hukunce-hukunce, tunda an kafa gwamnati mai zaman kanta ta musulmi, yanzu kuma sai yadda za a gyara zaman al'umma, yadda za a haɗa kan al'umma a gudu tare a tashi tare, arziki da wadata da kwarjini da ƙarfi ya kasance sun tabbata a daular musulmi. Sannan duk waɗansu mushkiloli da suka taso, ga yadda za a yi aware su, ga yadda za a yi aware su, don saboda samun kwanciyar hankali da zaman lafiya, da kuma nuna wa duniya irin yadda adalcin musulunci yake, irin yadda komai yana ciki, duk hukuncin komai da hukuncin kowa da tsarin komai yana ciki, saboda babu wani abu da zai faru lallai sai an samu cikakken hukuncinsa da hikima da adalci. Wannan shine abin da surori na Madina suke tabbatarwa. Sura tana da dangantaka da wacce ta gabata. Surar ta gabata Ina yin bayani ne akan Yahudawa waɗanda ba su yi imani da Allah da manzonsa ba, da littafin Allah ɗin ba, da kuma yadda ta yabawa muminai da hukunce-hukunce waɗanda za su ƙara bunƙasa rayuwarsu ta duniya da lahira. Sai ita wannan sura ta zo da maganar kishiyar wancan. Wannan su kuma munafukai ne, sun yi imani a baka, amma kuma sun kafirce a zuciyarsu, su ne munafukai. To wannan alaƙa ce ta wancan sura da wannan, saboda tsarin Alƙur'ani tauƙifiyun ne, Allah subhanahu wata'ala shi ne ya tsara wannan sura ta bi wannan, wannan ta bi wannan. Da sauran hukunce-hukunce, kamar yadda za mu gani cewa a can ƙarshe Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada dukiyoyinku da ‘ya'yanku da sauran abin da kuka mallaka su shagaltar da ku ga barin zikirin Allah subhanahu wata'ala. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wanda duk yayi wannan, wanda duk suka yi wannan, to sun zama daga cikin taɓaɓɓu a duniya da lahira. Wanda wannan shine siffar munafukai, ba sa yin zikirin sai ɗan kaɗan. Alhalin surar ta gaba ta ce ya ayyuhallazina cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran. To sai kasance ba sa yi. Muzabzabina baina zalika, cewa yura'una nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Cewa duk abin da suke riya suke yi, in kaga sun yi wani abu wanda ya shafi musulunci to sai dai a cikin mutane, amma a bayan idon mutane kafirci suke. Kuma wata siffata da za a gane su, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, ba sa zikiri sai kaɗan. Wannan sura ta munafukai ta nuna cewa munafukai kafirai ne. Wutar su ma ta fi wutar kafiran falan ɗaya. Don saboda su bayan sun nuna musulunci a fili, kafirci a ɓoye, wannan kuma waɗanda ba su sani ba sun biye musu, suna yin koyi da su. To sun hana su imani sahihi kenan har yanzu, saboda haka laifinsu ya zama iri biyu kenan. Ashe wanda baya zikiri sai kaɗan kafiri ne kenan. Ko da yaushe Allah ta'ala zikirin da yawa yake so a yi. Wa zakirin la kafiran wa zakirat. Su ne kaɗai ya tanadar musu gafara da kuma gidan aljanna da yardarsa, amma banda masu yi kaɗan. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ya allazina amanu zikra zikran kasira. Ya kuma yadda ku yi imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Za ka ce ai abu kaza zikiri, abu ya tafi, a'a, ya ce kuma sabbihu bukuratan wa asila. Tasbihi kuwa safe da yamma, amma zikiri ba lokaci, ba uzuri. Kana da lafiya ko ba ka da lafiya, kana farin ciki ko kana baƙin ciki, kana aiki ko ba ka aiki, duk halin da kake ciki ba a ɗauke ma zikiri ba. Wanda kawai aka ɗauke zikiri, wanda ya kasance magaluban ala aqalihi, sai mahaukaci. Wannan haka yake a ko'ina, a kowane littafi. Raddul Azhan ila Ma'anin Qur'an na Malam Abubakar Gumi za ka samu cewa shafin 500 ko da 57 hakan nan, ya danganta da irin bugu a ƙarshen wannan aya da na karanta yanzu. To saboda haka sai ya kasance in kuna yin wannan, shi kuma Allah sai ya taya muku salati. Wanda zai yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, da shi da mala'ikunsa, li yukhrijakum minaz zulumati ila nur, saboda ya fitar da ku daga cikin duhu na kafirci, na baƙin ciki, na talauci, ila nur, zuwa hasken imani da ɗaukaka da farin ciki da aljanna da gafara da yardarsa. To haka amfanin zikiri yake. Amma wanda yake yin zikiri kaɗan, to wannan fiddarkil asfali minan nar, wutarsa ta fita kowa bayan kafirin ne. Wa'adallahu munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama. Munafikai maza da mata da kafirai duk Allah ya tanadar musu wutar jahannama wanda za su dawwama a ciki. To saboda haka mu ƙoƙari mu ta yawaita zikirin nan, mu ta yawaita zikiri. Za mu zo insha Allah mu yi maganar zikirin da ayoyin da na rubuta ran nan idan muka zo aya ta kusa da ƙarshe a wannan sura, inda ta ambaci zikirin, zai fi dacewa a yi magana a gurin. Kuma wannan sura ta an saukar ta ne saboda wannan shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul, da shi da waɗansu abokansa irin su Jaddu bin Qais. To an ambace su a ciki a wannan sura. Akwai yaƙi da aka tafi na Bani Mustaliq, waɗansu Yahudawa ne. Sai na Umar ya tura yaransa ɗiban ruwa, daman gurin ruwa ne aka sauka a gurin don a yi yaƙi. Sai na Umar ya tura yaransa ya ɗebo masa ruwa, shi ma wannan Abdullahi bin Ubay shi ma ya tura nasa yara. Hayaniya ta tashi har shi wato Sinan, wanda yake shine yaron Umar bin Khattab, ya doki shi wannan yaron na Abdullahi bin Ubay. Shine Abdullahi bin Ubay lokacin da ya zo ya ga masa ce, yadda ke ka to shi kenan, idan muka koma Madina sai wanda ya fi ɗaukaka ya kori wanda ya fi ƙasƙanci daga garin. Wato yana nan wai shi kansa shi ne ya fi ɗaukaka a garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban su ne suka fi ƙasƙanci. Kuma sannan ya gaya wa mutanen Madina, kar ku ƙara taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da muhajirun, kar ku ƙara ba su abinci, kar ku ƙara taimaka musu da komai. Hatta yanfa, har sai sun ɗaɗe, sun fashe, sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai Zaid bin Arqam, yana tare ma da shi Abdullahi bin Ubay. To sai da ya ji haka ya ce, a to wallahi daga yau ba ni ba kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ka ɗaukaka, kuma baka isa ka ce za ka fitar da shi daga Madina ba dan ya fi ƙarfinka da kai da dukkanin jama'ar. Kuma sannan ai shi Allah subhanahu wataala shine yake ci da shi, yake sha da shi, da shi da mutanen bai dogara da wata halitta. Shine sai ya gaya wa shi Zaid ibn Arqam, sai ya gaya wa wani dan uwan mahaifinsa, shi kuma dan uwan mahaifinsa ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Ubayyu Abdullahi bin Ubay da shi Zaid bin Arqam. Amma da yake shi Abdullahi bin Ubay mai iya magana ne, ya iya yadda zai lallawaye magana ya lallan kwasata. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi magana, saboda rantsewa yayi wallahi bai faɗa ba. Abokan suka rantse su ma shaida ne bai faɗa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki da wannan zahirin, tunda ba saukar masa wani wahayi wanda zai nuna gaskiyar abin da ya kudurce a zuciyar saboda shi Abdullahi bin Ubay ko kuma saboda haka Zaid bin Arqam wannan abin ya ba shi kunya. Duk inda ya shiga ma goranta mara gashi nan ai Annabi ya ƙaryata ka, ya gaskata Abdullahi bin Ubay. Ya rasa inda zai sa kansa saboda bakin ciki da bacin da shine ya koma gida kawai ya zauna. Ya gaya wa shi ma wannan wanda ya tura ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam din shi ma din ya ce to ai gashi nan ashe dama cin ƙarya kake. Abin ya sake bata masa rai. Can sai ga wannan sura ta munafikai ta sauka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a kirawo shi. Kirawo suka faɗa, aka kira su, to kai farin ciki ga Allah subhanahu wataala ya tabbatar da gaskiyarka. Saboda shi wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da zai faɗa sai dai wahayi, baya faɗar abu da son zuciyarsa. Za mu gani cewa yakan yi ijtihadi kuma yakan yi aiki da zahiri na abin da mutane suke ba da abin da yake cikin zuciyarsu ba. Ko da Allah ya ganar da shi ɗin ƙaryar yake ke yi, to amma tunda a zahiri a gaban jama'a ga abin da ya faɗa, to sai ya karɓa. Saboda Allah subhanahu wata'ala shi ma baya yin aiki da abin da yake na zahiri, yakan bar mutane akan wannan zahirin, amma baɗinin shi ya san meye a baɗini. Saboda haka Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa af'alikum. Allah ta'ala baya duban wai surar jikinku da kuma irin abubuwan da kuke faɗa, sai dai ya dubi aikinku da abin da yake a zuciyarku, da shi yake yin hukunci. To daga nan wannan shi da da Allah ta'ala ya saukar da idza ja'aka almunafiquna, ya rasulullah, idan munafikai suka zo wajenka gunda kake zama, wai sai su ce alu na shahadu innaka la rasulullah, ba annaka ba, saboda wani tsari na nahawu. Lallai kai mun shaida, mun ta wato kamar rantsuwa ce, lallai kai mun yarda cewa kai manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ka, abin da kake faɗa gaskiya ne. Wallahu ya alamu innaka rasul, ai ba sai sun faɗa ba, Allah ta'ala ya san kai manzon sa ne. Wallahi ya shahadu innal munafiqina lakatibun, sai dai Allah ta'ala ya san munafikai wallahi ƙarya suke yi, da baka kawai suka faɗa, amma a zuciyarsu ba haka ba ne. Wannan rantsuwa ita ka zo aymanahum, sun riki wannan rantsuwa ne fasaddu an sabilillah, sun yi rantsuwa dan saboda junnatan ta zama garkuwa ta kar hukunce-hukunce na kafirai ya hau kansu. Saboda duk wanda ya kalmar shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce asimu minni dima'ahum, jininsu ya tsira, ba za a taɓa su ba, ba za a taɓa rayukansu ba, ba za a taɓa iyalansu a ce za a ribace su kaman a yaƙi ba, ba za a taɓa dukiyarsu ba, ba za a taɓa mutuncinsu ba, haka za a zauna da su. Duk wanda ya kalmar shahada shi kenan za a yi mu'amala da shi irin mu'amalar musulmi.
Ba za a yi mu'amala da shi irin ta kafirai ba, ko da magana ne ko a aiki. Wannan shine addinin musulunci. Dan ba kamar yanzu ba, kana iya ƙarfinka kana sallah, iya ƙarfinka kana azumi, iya ƙarfinka kana sadaka, iya ƙarfinka kana zakka, iya ƙarfinka kana kalmar shahada, kana zikiri, kana istighfari, iya ƙarfinka kana zama da abokan zamanka lafiya, ciki lafiya, baka lafiya, sun kubuta daga baki, daga harshenka, sun kubuta daga aikinka, daga komai da komai. Amma wai don saboda kana bin tafarki wanda ka tabbatar shine madaidaici, shine musulunci, to sai a ce kai ɗin kuma kai ne kafir. Da za ka tafi masallacinsu ku yi sallah tare ka bi su, in ka fito to shi ne kai kafiri, su musulmi. Ai ko Saudiyan nan ma in ka tafi sai shi duk daga can suka ɗosano. Shi ne kullum nake cewa ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Idan ka je a ce da kai lale mushriki, a baka littattafai akan wanda za su tabbatar kai kanka in karanta ka san mushriki ne kai. In za ka tafi kuma har yanzu a airport ma za a baka irin wa'in littattafan, sauka lafiya mushriki. Ka zo fa ka ci abincinsu, ka bi sallarsu, ka kan addu'arsu, duk ka bi dokokinsu, amma duk wannan ɗan zaman da kai bai isa su yadda cewa kuma ka musulunta ba, su hukunta ka da zahiri ba. A'a, har yanzu ma in za ka fi wannan littattafan su ne za a baka ne. Yadda ka zo haka haka nan za ka zo mushriki ka ko kuma mushriki. Ɗawafinka da shan ruwan Zamzam da ziyararka da sallolin da kai in tahajjudi ne, duk wannan ba shi ne a gabansu ba. Tunda kai dai baka yi rajista da ƙungiyarsu ba, shikenan. Saboda ka fasaddu an sabila da irin wannan halin nasu, to kuma sun hana wa'yansu shigowa musulunci. Dan sai su ɗauka tunda musulmi ne su ga abin da suke yi, sai ɗauka abin da suke faɗa ɗin na ɓata musulmi, na ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ɓata Qur'ani shine daidai. Su ma sai su ƙi yin imani. Saboda ga bi kenan, ga munafici, ga sun hana wa'yansu shigowa addinin musulunci da irin aikinsu, banda kuma haɗa kai da mushrikai da kafirai akan dai a yaƙi addinin musulunci. Innahum sa'a ma kanu ya'malu, babu shakka abin da kasance suna aikata nan lallai ya munana. Zalika bi annahum kafaru, ko abin da yasa suka zama haka, kafaru, kafircewa suka yi, ta bayyana musulunci a baka da ɓoyewa kafirci a zuciyarsu. Sun yi imani da farko, zalika bi annahum amanu, wannan shine farko. Sun yi imani a baka, sun kafaru kuma suka zama kafirai a zuci. To da yake haka suka zaɓa, faɗa Allah ala qulubi fatu bi ala qulubi, shine sai aka yinki, aka rufe zuciyar. Saboda Allah subhanahu wataala abin da kake so shi zai maka. In kace zaka haɗiye gatari sai ya riƙe kota haɗiye. Saboda sai ya toshe zuciyar tasu irin yadda ta zama kafira dindindin, ba za ta karɓi shiriya ba, ba za ta karɓi kowane irin alhairi ba. Zuciya ce in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci. To tunda tasu a ɓace take, to saboda daga jikin ma a ɓace yake. Saboda haka sai suka zama fahim la yafqahuna, ba sa fahimtar hanyar gaskiya, Ba sa fahimtar hanyar shiriya su bi. Ko da yaushe sai abin da ya shafi sharri, sai abin da ya shafi bata. Saboda haka makomarsu za ta kasance sakamakonsu irin na masu wannan aikin kenan. Wa iza ra'aytahum, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, sai jikinsu wato sai ya baka mamaki, wato saboda kyawu da suke da shi da ƙiba. Shi Abdullahi bin Ubay kyakkyawan mutum ne, mai ƙiba, mai tsafta, mai sa kaya kyawawa. Duk wanda ya gani sai ya ƙara kallonsa, ko namiji ne ba wai mace ba. Hakanan sauran abokansa irin su Jaddu bin Qais da wani Ibn Qais ɗin nan, sauran irin su duk su ma duk haka Allah ya su kyawawa. Wa in yaqulu, in suka yi magana, ta sama alƙaulihim, ya Rasulullah, sai ka yarda da maganarsu, saboda iya suna da fasaha, suna da zalaƙa da iya magana. Ka annahu khushubun musannada, amma kuma babu komai a zuciyarsu ko a cikinsu, yadda ka san dai itace ne wanda yake a rarake, a jingine a jikin danni ko a katanga ko a shinge, ba su da wani amfani. Kuma ga tsoro, ya su ba ne kulla sayhatan alaihim, duk wata murya in sun ji ana yi sai su tsammani wai da su ake. Kullum a kowace daƙiƙa suna jin tsoron ko Allah zai fallasa su. Shi yasa ko me suka ji, ko yi kuwa ake yi, idan an ce jama'a ku saurara, to shi kenan fa gabansu ya riƙa faɗuwa kenan. Matsorata ne. Ya Rasulullah, humul adu, dukkanin su su ne fa abokan gabarka. Fa zarfin, saboda kai taka tsantsan, kar ka saki jiki da su. To daga an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi taka tsantsan da abokan gabarsa, to balanta kuma wani. Duk wani abu da ka san zaka yi wanda zai kare ka daga cutarwar abokin gaba sai ka yi. Wanda zaka yi a zahiri na kakkaucewa da ɗaukar matakai ka yi. Sannan kuma ka haɗa da addu'a, ka koma ga Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kare ka daga sharrin abokan gaba. Allah ce qatalahumullahu. Allah ya halakar da su, Allah ya tsine musu. Allah yufakun. Ta yaya ake kautar da zuciyarsu ga barin imani bayan ga abu a fili, ga ƙur'anin akan idonsu da kunnensu yake sauka, ga annabin sallallahu alaihi wasallama sun san shi, sun san halinsa, kuma ga wani sun imani da shi suna gani. To ta wanda yaya ake su kuma ya zama sun zama haka? Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن
المنافقين لا يعلمون.
Allahu Akbar.
Saboda waɗannan halayen nasu da kuma wannan abin da suka faɗa, bai ya faɗa kan cewar in an zo Madina zai kori Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da muminai, kuma sannan za su hana su abinci, ya hana muhajirun abinci har sai sun bar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai aka saukar da wannan waɗannan ayu suka fallasa shi. To shine sai aka baya shawara shi, kaga ka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce nema maka gafara, kuma sannan ka nemi yadda da kai, maganar ta wuce shi kenan. Ina zaki lahum, ina aka ce da su ta'alo ku zo, yastaghfir lakum rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema muku gafara wajen Allah subhanahu wataala, lahu ru'usa, sai ya kau da kai, girgiza kai, ce sam annabi me ba zai je ba, ya fi ƙarfin ya je ya nema musu wata gafara. Wadda ta yasuddun, sai ya gansu suna kau da kai, suna ƙin yadda su zo su rusuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara wajen Allah subhanahu wataala. Wa ra'aytum yasudduna wa hum yastaghfirun yastakbirun, suna masu girman kai. Sai Allah ta'ala ya ce to astaghfir lahum am lam tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara. Wannan wanne ne na tauba? Istaghfir lahum, astaghfir istaghfir ne wannan ko astaghfir? Istaghfir. Man Tukur. To wancan na surar Tauba, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, haka ne? In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir lahum wala la alim wallahu lahum azabun alim. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli wala la liqawmil fasiqin. Wannan na Tauba kenan. Ya Rasulullahi, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu. Da za ka nema musu gafara sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Ce, to ai ni na samu dama, ni kuwa zan yi in ta yi har fiye da sau 70 ɗin, har sai na ga Allah ya gafarta musu. To a nan ne kuma sai Allah ya bashi, ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, lan yaghfir lahu, har abada Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda mai inna Allah la yahdi qawmal fasiqin, Allah baya shiryarwa da mutanen da suka fice daga da'arsa, kafirai. Kuma lazina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu ala ma inda rasulillah, kar ku ciyar ku taimaka waɗanda suke gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yanfadu, har sai sun fashe sun tarwatse sun bar annabin, sannan in ma za ku ci da su ku ci da su.
Allah ta'ala ce wallahi khaza'inu samawati wal ard, ai taskoki na arziki, na abinci, na komai, wa in min shay'in illa indana khaza'inu, komai muna da taskokinsa, taskokin sama da ƙasa duk na Allah ne, mallakin Allah ne, shi ke arzuta wanda ya ga dama, yake talauta wanda ya ga dama, yake ciyar da wanda ya ga dama, yake yunwatar da wanda ya ga dama. Walakin nan munafiqina la yafqahuna, amma munafikai da yake jahilai ne, la yafqahuna, ba san Allah yana da kowace irin taska ba, ba san shi ne yake arzuta shi ke talautawa ba. Yaquluna, sukan ce la in raja'ana ila Madina, wallahi idan muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, sai mafi ɗaukaka da girma da isa, shine Ubayyu, Abdullahi bin Ubay, ya fitar da al'azal wanda ya fi ƙasƙanci mai nufin wai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da mumini. Allah ta'ala ya ce walillahi al-izzatu, ai ita ma buwaya din ta Allah ce, shine yake ɗauka wanda ya ga dama, yake kaskanta wanda ya ga dama, an ba wata halitta ba. Buwaya ta Allah ce, buwaya ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, buwaya ta mu'mine ce. Saboda ba wanda yake da buwaya, ba wanda yake da ɗaukaka in ban da ukun nan, in ban da Allah da Annabi da mu'minai, duk sauran halitta gaba ɗaya ƙasƙantattu ne, gajiyayyu ne, bai isa komai ba. Katabala la aglibanna ana wa rusuli. Allah ta'ala ya wajabta, ya hukunta lalle lalle shine zai rinjaye da shi da manzanninsa. La qawiyyun azizu, babu wanda ya fi shi buwaya da ƙarfi ko ya fi shi ƙarfi. To saboda haka wannan sura kun ga irin yadda Allah ta'ala ya kunyata munafukai, kuma siffarsu ta ƙara fitowa fili, gashi ƙuru-ƙuru an kama su da laifin, amma kuma sun ƙi su ba da kai, abin nasu da gaske suke yi kenan. Saboda haka Allah ta'ala ya kare mu. Abin da za mu yi bayani a yau shine kaman abin da shi manzon nan sallallahu alaihi wasallam da muke ƙaunarsa muke son sa, wanda ko da yaushe kowa sai ya riƙa ce Allah ya sa mu ga Annabi, ce amin, Allah ya sa mu ga Annabi. To in fa'idoji na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma mutane sai su haƙuri, kila ba a nunowa littattafan ba ma a nunowa, sai daga baya na gane, in ɗauko littafin ina karantawa ko takarda, amma mutane ba sa gani. Amma gashi yanzu wannan littafi shine, ban sani ba ko za ka, Mufarrijil Kurub wa Mufarrihil Qulub na Sheikh Yusuf bin Ismail Annabahani, shafinsa na wato 211, kuma shi ne dai shafin da ya ƙarshe za a ce. Yana cewa yana daga fa'idar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta shi 22, inda za ka karanta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah 22, to insha Allah ko za ka yawaita ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki. Wata kuma fa'ida tana cewa man arada an yara Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami, wanda yake so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin baccinsa, falyusalli raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, a cikin raka'o'in kowace ya karanta Fatiha da qul huwallahu kafa 100, idan ya idar ice sau uku: Ya muhsinu, ya mujmilu, ya mutafaddilu, Arini wajaha Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wannan zaka faɗa sau uku. Wanda duk ya kasance haka, fa innahu, lalle shi, yarahu insha Allah ta'ala, zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani kuma yana cewa, wa man arada ru'yatahu sallallahu alaihi wasallam fil manam, wanda yake son ganin sa sallallahu alaihi wasallam a cikin baccin sa, wanda yusalli raka'atai, sallah zai raka'a biyu, bayan Fatiha ya karanta duk abin da ya zo masa na sura, sannan ya faɗa sau 100: ya nuran nuri, ya mudabbiral umuri, balligini ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tahiyyatan wa salama. Wannan za ka faɗa sau 100, sai kai ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin baccinka. Shi Yusuf Nabahani ce, ai na faɗi ma fa'idoji guda 40 daban-daban daban-daban ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. So da ka wanda yake son ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bacci har ma ido biyu, don saboda tabbatar da abin da ya faɗa, duk wanda ya gan shi a bacci kuma sai ya gan shi ido biyu. Shedan baya kwaikwaikwayarsa. In dai ka gan shi aka ce shi ne, to shi ne. Sai dai kawai kuma siffofin ne idan sun canza, to akwai wata ma'anar kuma. Ko gan shi yana ɓacin rai, wani ma ko ya taka annabi ba fa abin a bacci fa, ba abin da ba za ka gani ba fa, ba abin da ba za ka gani ba. Duk wannan yana nuna cewa ko dai mutum ya zama ɗan bid'a ne, baya riko da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ga yana shi kila a wannan gurin ya kasance ba abin addini daidai, amma dai shi ɗin ne. Ana iya gansa da kamar shigen mudubi ne, gwargwadon wato kyawun zuciyarka shine gwargwadon kuma yadda za ka gan shi. Mudubi da ƙura, ka ga fuskarka sai ka ganta da ƙura kai ma. Inda za ka shafe fuskarka da gawayi, in ka duba mudubi shi ma sai nuna maka. To haka abin yake. To saboda haka, amma saboda haka wanda yake so ya gan shi ko da yaushe a bacci ko ido biyu, to sai ya kasance farko dai wato ya kasance lallai yana tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yawan ambatansa, sannan kuma yana ta ƙoƙarin yin koyi da shi, abin da ya zo da shi yana bi, abin da ya hana yana hannuwa. Wannan ba kawai kan zai ta ganin sa ne a baccin ne da kuma ido biyu. Saboda haka mu duba saboda haka akwai wannan takarda da na gani, wato duk yawanci duk lokacin da na yi ru'ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na rubuta duk abin da yake a kusa da ni, to shi zan ɗauko. Kaga wannan wani kwali ne ma irin na taguwa da ake zuwa da shi ko daga Makka. To nan duk yadda na gan shi a lokaci kaza, na gan shi a lokaci kaza, na gan shi a zaune, na gan shi a Madina, na gan shi da kuma duk a waƙe. Wannan ɗan ko ɗaya shafin ne. Oh, eh, to gashi nan. Akwai gun ke sha kafaniya fakar fil manami mukarrara aral Mustafa khairul khalaiqi sayyidi. Daliya ce. Ya ishe ni alfahari a bacci sau da yawa ina ganin al-Mustafa khairul khalaiq, shugabana sayyidi. Da ya sarba yawman Wata ran a Madina sai ga shi jalisa a zaune, qad ra'aitu, na gan shi. Sama nuruhu fi baitihi fawqa maq'adi, sai ga na zo na gan shi a zaune a ƙofar gidansa akan kujera, amma ga haske duk ya bice shi. Irin wannan. Yuqasimu bainal jaishi yawman ganaima, wata ran kuma sai na gan shi an dawo daga yaƙi iya ta raban ganima. Ra'aitu Rasulullahi taqsima maqsidi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma raban da yake raban mai yin adalci. To duk ga su nan haka haka na tafi da su, da waɗansu takardu, da waɗansu takardu, kamar yanzu wannan wajen shafi ya kai 10. Wato a taƙaice shi wannan yadda yake shi ne, ina kwance ne ina bacci, sai da wani lokacin mafarki ne, akwai abin da ake cewa mushahad. To sai ga wani ya nemi tambaya. Don dama aikin kenan, tambaya da ba da amsa ko? Yake cewa matata ce, zama cewa ina son ta, amma kuma tana bin maza. Duk wanda ya kira ta ba za ta ki ba. To shi ne fa abokaina da ‘yan uwa sun matsanta mu akan lalle sai dai in sake ta. To shi ne na zo nake tambaya. Shi ne in ce to ai irin wannan ya taɓa afkuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabinsa ya zo ya nemi tambaya akan cewa yana da mace la taruddu yada lamisin. Duk wanda ya kira ta, iya fice ta kawai sai ta bi shi. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai sai ka sake ta. Shi kuma ya ce to ai ina son ta. Ce to sai ka riƙe ta to da halinta. Ina ƙoƙarin baiwa mutumin nan amsa, sai ga Annabin sallallahu alaihi wasallama kuma kaman yadda halin yake na da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gurin, da shiga, da shi da sahabbansa, sai ga su. Ni kuma sai ga ni kaman wato ina zaune kuma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da jama'ar, kuma ga ni mai yi min tambaya yanzu, kuma ga wani sahabin da yake yi wa Annabi tambaya shi ma ga shi, kuma ga Annabin sallallahu alaihi wasallam, kuma ga sauran jama'ar sahabbai. Sai ya zama kaman wani musalla, kaman wani masallaci kuma ya zama gurin. Ni kuma ina gaba kaman yadda ka san malami hakan nan yana wa mutane jawabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da wannan siffofin da ake ta siffatawa a Dalailul Khairat. Ban taɓa ganin su da irin wannan siffa wacce na ji daɗin ta ba. Saboda haka yadda ba fari ne fari fat ba, kuma shi ba jajawur ba, shi ba wani kakkaura can ba, kuma shi ba siriri ba, ba dogo ba, shi ba gajere ba. Kuma sannan tun da ya zauna, saboda farin ciki da ganinsa ka san a cikin nishaɗi da farin ciki yake, ya dubi wannan guri, tun da ya zauna banda murmushi ba abin da yake. Ya dubi wannan ɓangare, ya dubi wannan ɓangare, wata ran ya ɗaga kansa, wata ran ya sunkuyar. Ka gan shi wato za ka yi a nutse kamar bai damu da komai a duniyan nan ba. In magana ma zai yi yadda ta zo masa, zai yi ba tare da wani takalifi ba. Shi ne za ku kamar yadda na nuna a nan, za kamar yadda shigen zaman yake. Kun gani, za ga kamar nan shi ne kamar inda wannan ɗigo-ɗigon da yawa sahabban su ne a nan. Wannan daidai nan shi ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune. Nan kuma wannan da na rubuta kan mai ɗan abin nan ɗin shi ne inda shi ko mai tambayar Sahabin nan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Nan kuma da na rubuta wannan shine kuma ni ne min tambayar a nan yake, yana wajena gashi. Kuma nan ya zama abin nan yamma ne da arewa haka. Kamar dai yadda gun yake, kai ka ce kamar nan a gaban ne haka. Ni kuma kamar ina nan daga yamma ina fuskantar su. To saboda haka da na zo ina cewa ai a zamanin Annabi zan yi kotun na yi ikitibasi na hadisi. Ina cewa ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi, sai ga mai tambaya, sai ga Annabi a cikin sahabansa a zaune kuma a gabana. To sai tambayar ta canza, ce to kamar yadda wannan ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya ce da shi ina da mace wacce yake kasance la taruddu yada lamisin. Duk fa Annabi yana murmushi, iya jin abin da nake faɗa, yana ta murmushi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi sai ya ce da wannan, to ai sai ka sake ta. To sai shi wannan din ya ce to ai kuma ina son ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya ce ai kuma sai ka riƙe ta. Ana cin haka. Wannan yaron da yake jin karatu wanda yau bai zo ba, ko shi kuma yana a kusa da ni haka, irin kaman kana ko a masallaci yaro ƙarami ya zo ya zauna kusa da kai, amma shi yana ta ƙiriniya. Wato abin da nake farin ciki shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi haka, akaramakallah, ya ce da ni akaramakallah. Alhamdulillah. Yana dube dubansa yana ce dan Allah wai, ya ce ina tambaya, idan yaro yana yin wasanni lokacin da malami yake yin jawabi, me ya kamata a yi masa? In ce sai a nemo gawayi a dandaka shi, sannan kuma sai a jiƙa da ruwa a tace sai a bashi ya sha. Yana mafi a take fa. Ban san wannan ba. To saboda haka za ku ga irin yadda shi nan wannan wata yarda ce da irin abubuwan da muke yi. Wani ƙara tabbatar da mu ne akan abin da muke yi. Dama ai ar-ru'ya as-saliha ba wata aba bace illa dai kawai dai ta ƙara tabbatar da kai akan abin da kake yi. Saboda haka na yi istinbaɗin hukunce, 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 hukunce iri, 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 iri a ru'yar wannan. Har da ake cewa jannibu sibyanukum an masajidikum, wato ku kori, ku hana ‘ya'yanku shiga masallatanku. Inda kamar haka ne da Annabi da sai ya ce wannan a kore shi, amma ba a kore shi ba. Irinsu, irinsu, irinsu. Kuma lallai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam sun farfaɗi wannan, lallai gawayi iya da fa'ida. Inda za ka koma ko intanet ne a yanzu nan in ka rubuta mata me fa'idar gawayi, za ka ga irin fa'idojinsa iri, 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 iri. Ciki kuma har da wannan a ciki. Galibin abubuwa za ga cewa Allah ta'ala ya nuna mini su, ban san hadisi ba ne sai kuma daga baya. Kaman karanta Alam Nashraha zuwa Inna ma'al usri yusra na ƙarshe bakwai a kowace irin cuta za a warke. Haka Allah ta'ala ya sanar da ni. Amma daga baya sai in ga ashe ma hadisi ne. Sai na ga har malamai ma sun wawwake wannan, duk za a sami a cikin Sa'adatud Darain. Lokacin da ina Madina, saboda yawan zuwa da nake, an sani cewa dai na je ba wai umara ba, idan umara ne haka na kai ta yi 300. To amma idan zuwan ne zai kai 200 haka dai, don wani lokacin umarar sai in na je din sai na yi ko sau biyu ko sau uku. To saboda haka, saboda yawan littafan da suke ba mu, har zuciyata watan sai ta fara in ce, to ko kuma mutanen nan ne A gaskiya suke ne. Mu bar tafarkin nan namu mu koma nasu. A masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina haka na kwanta kafin lokacin sallar la'asar, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wata irin mota. Mota ce za ta iya tafiya a kan ruwa, in ruwa ne, in ƙasa ce za ta iya wato tafiya a kan ƙasa, in tashi ne ma za ta tashi. A cikin motar komai akwai wanda ɗan adam ike buƙata, in gado ne, in shimfiɗa, in mai, duk ga su nan. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na tabbata akan tafarkin da nake shine gaskiya. Duka yana na rubuce a littafin nan, kamar yadda wannan mafarki da ne yana na rubuce shafi 10. Kuma shi ma har yanzu fil masjid al-haram Makkatul Mukarrama. A nan na ga wannan ran 8 ga watan 7 na shekara ta 2011. To duk ga sunan iri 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 irin waɗannan mafarka. Kuma ban taɓa yin wai wata sallah na ce to Allah ka nuna min annabin ba, ko wata addu'a, ko na kwanta da niyyar wai na gani. Kuma ina tsamman ko na yi ɗin ma irin wannan ni ban ga ina ganin ba, sai dai in ban yi ba, ba na iya tunowa. Nakan irin suna na ina aɗa na kalkasar, duk wanda ya karanta ina aɗa na kalkasar kafa 1000, salatin Annabi kafa 1000 ran daren Juma'a, to sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kana yin salatin nan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabil ummi 500 kullum, 500 za ka zo kana ganin sama ido biyu. Wanda ya gaskata ya ga haka, wanda bai gaskata ba shikenan sai a saka yimki a zuciyarsa har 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 abada ba zai ga hakan ba. To alhamdulillah, duka dai muna yi muku godiya. Shi kuma Sharif angon amare na an sake yin wata amarya, to Allah ta'ala ya sanya alkhairi. Haka kan kanan bahari. Abinda za mu ɗauka dai cewa duk abinda muka karanta daidai Allah ta'ala ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ka gafarta mana. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.